Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. To insha Allahu a yau zan nuna muku yadda ake saka hoto a cikin website. To kafin mu zo saka hoto, dole sai mun ɗauki hoton mun kawo shi cikin folder mu mai suna Web Design Crash Course. Yanzu alal misali bari mu nemi wani hoto, bari mu nemi wani hoto. So yanzu alal misali wannan hoton muna so mu sa shi cikin browser mu. So mu ɗauko shi mu kai shi cikin folder mu mai suna Web Design Crash Course. Ka yi copying na hoton, Control C, sai ka zo cikin wannan naka, sai ka zo cikin folder ka mai suna Web Design Crash Course, ka yi pasting wannan hoton a ciki. Yawwa, ga shi a nan mun kawo hoton cikin folder mu. To a yanzu tukunna muke da daman saka hoto a cikin website namu. Dole sai ka ɗauko hoton ka kawo shi cikin folder da file naka yake. Yanzu bari mu shiga mu ga yadda tag na saka hoton yake. Ga yadda ake saka hoto, ka yi less than, ka yi img, wato image kenan. To a darasinmu na baya mun yi amfani da attribute, har mun kawo misali guda ɗaya akan align attribute, yadda abu zai kasance a tsakiya, a dama, a hagu. So a wannan karon ma yadda za mu sa hoton, za mu yi amfani da wani attribute mai suna source, wato source ɗin a ciki za a saka mishi path na hoton, path na hoton ne za a sa mishi. Wato alal misali yanzu hotonka a ajiye ne a, bari mu ce alal misali hotonka a ajiye a, bari mu ce a cikin wani folder mai suna web. So idan an zo za a sa path na hoton a cikin source attribute namu zai kasance web slash sai file name na hoton, tukunna zai mana displaying a cikin browser. So yanzu alal misali me path na me wannan file name na hoton? Bari mu shiga cikin wannan namu folder mu mu gani. So wannan shi ne file name na hoton mu. So za mu ɗauko file name ɗin ne mu sa a cikin source, tukunna zai ba mu daman ya cire mana hoton a cikin website namu. Bari mu yi rename. Idan muka yi rename zai ba mu daman copying wannan file name ɗin. Yanzu mun yi copying ko, so sai mu zo cikin browser mu, a cikin Visual Code namu, sai mu yi pasting wannan file name ɗin. So a nan a ƙarshen wannan sunan file namu na hoton za ku ga .jpg. Yanzu idan ba mu sa .jpg nan ba, ba zai cire mana hoton ba. Dole sai mun sa .jpg, sai mun sa mishi .jpg, .jpg. So yanzu mu zo cikin browser mu mu yi refresh. So ga shi mun yi refresh, ya cire mana hoton mu. So ya cire mana hoton da girma sosai. Ya za mu yi mu rage? Za mu iya rage hotonmu ta hanyar attribute guda biyu. Attribute na farko zai rage mana faɗin rubutun.
Attribute na biyun zai rage mana tsayin rubutun. Ga attribute guda biyu da za mu yi amfani da su wajen rage girman hoton. Za mu yi amfani da height, height shi zai rage mana height. Za ka iya ƙara tsayin hoton da height ko kuma ka rage shi da height. Yanzu alal misali bari mu sa 50 height, tsayin kenan. Width, wannan attribute width shi zai ba mu daman ƙara faɗin hoto ko kuma rage faɗin hoto. Bari mu sa mishi 50. Mu zo mu yi refresh na browser mu. So ga shi yanzu ya rage mana girman hotonmu ta hanyar amfani da me? Attribute guda biyu mai suna width da kuma height. Yanzu alal misali bari muna so mu ƙara tsayin hoton, bari mu sa mishi 500 mu ga yadda zai ƙara mana tsayin hoton. Ga shi kuna gani ya ƙara mana tsayin hoton. Bari muna so mu ƙara faɗin hoton, bari mu sa mishi 200. Mu zo mu yi refresh na browser. Ya ƙara mana faɗin hotonmu. Bari mu sa mishi shi ma 500. Bari mu sa mishi 500. Mu zo mu yi refresh. Ga shi ya ƙara mana faɗin da kuma tsayi. So haka ake saka hoto a cikin website. So a nan za mu tsaya, sai mun haɗu a wani wannan namu, wani sabon darasin.
Kafin sallah ma an yanka, sun yanka shanaye. Wannan wai na gida ne kawai da abin da za ci wani gida ne ba su. Amma duk yankan da sun su sadaka. Kuma su suna yanka shanu kafin sallah. Za a yanka shi wani naman cikin gida. Ragon shanayen da aka yanka